Ungwanar jaka ɗaya ce. Kin ji ko?
Ke me haɗin ki da shi munafuka?
Kai, ni fa aiki yana bin ta kan kowa.
Kamar yaya kenan?
In da kan wannan ne da kake gani, to gishiri ya daɗe da ratsa kan kaza.
Amma ki cuce ni.
Wannan ɓarawo ne cikakke. Haka kurin a ce sauka ta ke na garin nan. Na fito daga tasha ya kuku ta ya tsame ni. Sata ta wulaƙanci. Dai! Waye haka?
Kamar yaya? Ina za ka?
Wallahi wallahi ba daushe ba, kowa ba sa da namu hankali ba wallahi tallahi. Wallahi Allah, wallahi duk abin da za a yi sai dai a ran gidan Allah ina gaya ma.
Abin da yake gidan goje shine a gidan ƙaura.
Wane ne ya yi miki?
Ɗan gidan Bosho ne. Ɗan gidan Bosho.
Ka ja masa kunne. Na kin ja masa kunne.
Babu yadda za a yi gidanmu gidan ahalin sunna mu haɗa ƴarmu da ɗan gidan ahalin lalata.
Kai. Ko a ce nake nan. A ya haka? Na ku biyu.
Ba komai baba. Lokacin da zan yi auren farko sai na ga da matsala, nace to maimakon zan tara ba kaina rigima da kwarauniya da rigingimu kala kala, sai na yi tafiya, sai na tafi kudu.
Baka da iyali.
Nai wannan matsalar ce kike magana ta iyali, to daman ni ban yi auren ba.
Ta in ba dai ina tsoron rai ba. Wannan mutumin da tun na kai shi kiyama.
To kin gan mu nan dukkanmu kowace uwarta daban, banda wanda suke wurin iyayensu.
Dama babanku ne?
Na ga cewar fa, na ga alama fa cewar alheri fa iya nema ya zama ɓacin rai. Ya zan tarkato na karɓo ku haka kuri mahaifinku ya bani ku na riƙe ku bisa amana, kuma ku rinƙa min wulaƙanci.
To dan Allah ni dai yallaɓai a taimaka a rufa min asiri a raba auren nan da bawan Allah nan. Ni ba mu haka da shi ba.
Ma'u, duk abin da ya faɗa miki Ma'u, wannan bai miki ƙarya ba. Kamar yadda ya ce miki bayi da kowa, bayi da kowa. Amma Allah ya albarkace shi da 'ya'ya.